Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi na 'yar uwa marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ramlat wanka ta shige abinta, ta daɗe sosai saboda Ramlat ba ta komai da sauri. Akwai nawa. Ɗaya ɗakin ta shiga ta shafa basilin, sannan ta sa wata 'yar mitsitsiyar bura daidai da ita. Fara mai kyau. Talatu ce ta kawo mata daga birni jiya ana gobe ɗaurin aure. Har da panties guda huɗu da flat shoe baƙi mai ɗan arha. Sannan matar mai damusa ta Katsina ta kawo mata dogayen riguna baƙa da brown kala biyu da ɗankwalinsu masu kyau, masu 'yar tsada sama-sama. Sallama dangin Idrisa mata suka yi gaba ɗayansu a gidan. Sai ga matar mai damusa da mutanen Zangon Kataf da sauran baƙi mata na kusa da na nesa. Mazan kuwa wasu suna ɗakin Idrisa. Dama duk fita suka yi, suna can gidan Abu suna girkin 'yan biki. Ashe Idrisa ma ya kori 'yan biki. Ƙyale shi suka yi tare da kiran ango Sardauna suka sa shi a tsakiya. Gindin bishiyar gidan. Shi dai kallon su yake yi kawai bayan ya gaishe su har da rusuna irin wai surukai ɗin nan. Dangi maza da abokan Idrisa na kusa da na nesa su ma suka zo suka zauna a gefe. Ramlat ake jira ta shirya. Ramlat dai cikin sabuwar doguwar rigarta ta shirya sosai. Ta shafa fauda, ta sa red ɗin jan baki da ɗan kwali. Dama Ramlat ta yi mugun iya zana gira. Idan ta zana sai ka rantse a gidan kwalliya aka yi mata. Rolling ta da mayafin tare da sa flat shoe ɗinta. Ta yi matuƙar kyau. Wata 'yar sabuwar handbag ɗinta baƙa ta ɗauko mai ɗan kyau wacce za ta ci kaya kala huɗu. Ta sa ɗaya doguwar rigarta a ciki da inner waist ɗinta, sai tarkacen kayan kwalliyarta da ɗan brush ɗinta har da soson wanka da sabulunta sabo gif. Komai dai sabo ne don tsofaffin duk sun ruɓe a kayanta, babu na ɗauka. Body spray ɗinta ɗan 150 ta feshe jikinta da shi. Ai kuwa ƙamshin har waje. Wasu suka ce amarya sai ƙamshi kike yi. Ramlat dai babu walwala a tare da ita. Haka ta fito rataye da jakarta abinka da wacce ta saba tafiye-tafiye kullum akan hanya. Komawa ta kusa da Sardauna ta zauna ita ma a ƙasa. Aka sa su a tsakiya. Mata iyaye suka yi faɗansu ta ko'ina akan zaman aure har suka gama. Maza ma suka fara nasu. Ramlat sai ƙwalla take yi. A gefe kuma murna take yi za ta ga mami. Bayan an gama, Hafsatu ta ƙara yin nata, shi ma Idrisa ya yi. Abu ta ce amma dole za a tafi da 'yan rakiya su ga gidan amarya. Idrisa ya ce ai ɗan gida ne, yaron ɗanmu ne, ba baƙo ba ne, ba sai kun bi su ba, ku ƙyale su, idan ta haihu kwa je suna. Kowa ya saki baki. Idrisa ya ce i ƙwarai, babu wacce za ta, sarakan ƙazanta kawai, ku je ku cika musu masai da kashi ana ƙauyanci da shewa. Shiru aka yi kamar mutuwa ta ratsa ta wajen. Sardauna kuwa a nan ɓangaren Idrisa ya burge shi, dan ba zai iya tafiya da wannan ƙauyawan ba. Dan ba zai iya tafiya da waɗannan ƙauyawan ba. Ita ma amaryar dan ba yanda zai yi ne. Har mota suka raka su, shi dai Sardauna Hafsatu ya kalla tare da ƙifta mata ido yana ɗaga mata hannu kar ta damu, ba matsala. Har zai ja mota Abu ta ce tsaya ango, kai Idrisa ba wa yarinya haƙƙinta na sadakinta. Idrisa ya ce ‘yarki ce ko tawa? Amma kowa sai ya ce ai gaskiya ta faɗa, a ba ta sadakinta tunda haƙƙinta ne. Sai ta ga dama tukunna za ta baka. Fuhu ya shiga gida ya ɗauko kuɗin a baƙar leda ya ce gashi, kar ku sa 'yan fashi su zo gidana ko a yi kidnapping ɗina. Ramlat ta karɓa tana murmushin maganar kawun nasu. Buɗe ledar ta yi a wajen ta fito daga motar, ta kwashi 200,000 a ciki ta ba wa ummanta 100,000, ta ɗauki 100,000 ta raba wa dangin Idrisa maza da mata. Sai a ƙarshe ta miƙa wa Idrisa ragowar 100,000. Ramlat yadda ta tsani babansu bata so ta bashi ko ƙwandala ba, hakan ma saboda mutane ne kawai. A wajen Idrisa ya dinga bala'in an ci mishi mutunci, duk kuɗin sai da aka rabar za a bashi ragowa. Masifa ba ji ba gani, ya kusa mazge Ramlat, nan dai ta faɗa mota da gudu ta rufe tana haki, ta ce mu je. Sardauna ya ce bari na ƙara masa, dama ban bashi komai ba. Ramlat ta haɗe rai tare da cewa kar ka bashi ko ƙwandala, mu je kawai. Ai kuwa Sardauna ya ja fiyi cikin ƙwarewa suka tafi.
Can kuma zance ya gama gari Idrisa ya siyar da 'yarsa, ai siyanta aka yi har 500,000. Idrisa kuwa yana can wajen abokansa suna ta karta da kayan maye, za a taya shi farin ciki ya aurar da yarinya. Sai bulbula hayaƙi da ƙwaya suke yi a kango suna buga karta. Bayan Sardauna ya yi tafiya mai nisa sun bar ƙauyen. Gefen titi ya gangare tare da shiga cikin wani koren waje mai inuwa mai kyau da ciyayi, ga ruwa garai-garai mai kyau a gefe. Iska mai sanyi da daɗi tana kaɗawa, mutane na wucewa jefi-jefi ta kusa da wajen. Tsayawa ya yi sannan ya ce, "Ni fa na gaji da taimaka miki, tunda na zo cikin taimakonki nake yi. To ni in dai ina tare da mutum dole sai dai ya dinga yi min hira. Ki sani wannan auren da aka ɗaura mana, na aure ki ne don ki zama baiwa ko kuma in ce jakadiyata, kuma da Turanci nake so. Sannan ki yi min kirari kamar ɗan sarki da Hausa. Oya fara ina jin ki. Idan kin iya na ƙarasa taimakonki, idan baki iya ba kuma na jefar da ke a hanya kawai." Buɗe mota Muhammad ya tare da fitowa, iska na kaɗa shi sanye cikin farar shaddarsa wacce ɗinkin fitat ne na 'yan gayu, ya yi matuƙar kyau. Ya daɗe rabon da ya sa shadda, sai yau Mami ta matsa mishi wai ya je wajen Hafsatu da manyan kaya za su fi ganin mutuncinsa. Kuma ga shi ma ashe yau ne ya yi aure, da ko a mafarki bai taɓa zaton haka ba. Ramlat ma fitowa ce daga cikin motar ta ce, "Please mu tafi mana. Na faɗa miki fa idan kina so ki fara kirari da Hausa ko hira mai daɗi da Turanci." Murmushi Ramlat ta saki a ranta ta ce, "Lalle wannan yaro ne sosai." Shiru ta yi ba ta yi ɗaya daga ciki ba. Gajiya ta yi da tsayawa ta ce, "Gwara fa na yi kawai mu tafi, yaron nan rigima ce da shi da yarinta." Ashe Sardauna ya ji abin da ta ce mishi wai yaro, amma sai ya ƙyale ta ya nuna kamar bai ji ba. Gabansa ta ƙarasa, yana zaune ya shimfiɗa sallaya har da ajiye ruwa Eva da Coke a hannunsa yana korawa. Dama akwai a motarsa, ya sa Mami ta zuba mishi a kula tare da manyan ƙanƙara. Sai ta buɗe baki za ta yi sai ta fasa. Taɓe baki ya ce, "Gwara ki fara tun kafin na gama na tafi na barki abina." Dakewa ta yi har da gyaran hannun riga tare da nannaɗewa kamar za ta yi dambe. Ta ɗaga hannu sama tare da dunƙulewa yadda ake wa sarakai. Kamar za ta yi dariya amma ta danne ta fara cikin siririyar muryarta mai zaƙi. Ta ce, "Takawarka lafiya, Allah ya ja zamaninka. Cau cau." Ji ta an ce, "Yi mini shiru. Haka ake yi? Ni ɗan tauri ne za ki ce wani cau cau? Wannan bai yi ba. Idan kika ƙara min irin haka barin ki zan yi a nan in yi tafiyata. Ki gyara kalamanki." Numfashi ta ja ta ƙara ɗaga hannu tare da yin kneel down a gabansa. Tana to. Can ta fara tunanin yadda ake kirari ta ce, "Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Fari mai farar zuciya, ɗan Kabiru mai hadarin naira, ɗan Bilkisu baya goya marayu. Ba ta da sama da kai, ɗa ɗaya tamkar da goma, lafiya dai zaki ɗan toron giwa." Nan ma ji ta an ƙara daka mata tsawa. An ce, "Me yasa ki haɗa ni da dabba? Me na ce mini wani ɗan giwa? Waton mom ce giwar ko? Stupid, wannan yarinyar baki iya komai ba. Da kin fara abin kirki amma kin fara shirme." Shiru ta yi tare da sunkuyar da kai, a ranta ta ce, "Yau fa na ga ta kaina. Wannan wani irin mutum ne? Wallahi yarintarsa ta yi yawa." Ƙara shiryawa ta yi sosai ta fara, "Lafiya jikan maminsa, ka ga na mami saurayi ɗan gayu mai ɗaukan wanka. Babu kamar ka a wanka, daga kai wanka ya ƙare. Duk wacce bata ga wankan Sardaunan mami ba, to bata yi kallo ba, kallo ya bar ta. Wacce ta rasa Sardauna ita ce ta rako mata duniya. Baya goya marayu. Galleliyar mota, galleliyar shadda, gallelen jiki. Idan Muhammad ya ratso waje, to maza sai dai su ja da baya domin babu kamar shi. Mai taimako, mai zumunci." Sardauna dai an yi luf ana nishaɗin wannan kirari tare da kora lemo. Sai mai walwalin idanuwa kamar madara, saurayi ɗan gidan mami babu kamar shi, ɗan Kabir da Bilkisu jikan mami mai kyauta da abin hannunsa. Kaga wanda zaka kawo buƙata ya ɗauki na hannunsa ya baka. Mai farar zuciya, sai mai farar fata ɗan Balaraben mami. Murmushi Sardauna ya wani saki tare da nuna Ramlat kusa da shi. Ta zauna har da miƙa mata lemo ɗaya. Sannan ya ce aiki.
Ya ce, "Mu je, kina ɓata min lokaci da wannan shegen ƙauyancin naki. Ke wai yaushe za ki waye?" Kasa kallonsa ta yi saboda yadda idanuwansa suke mata kyau sosai. Gashi kwarjini yake mata. Mota suka shiga suka ci gaba da tafiya. Ya ce, "Saura kuma daddaɗan kalaman da za ki fara faɗa mun, kuma a cikin Turanci nake so, har sai na gaji da ji. Shi ma yabona za ki dinga yi, kuma yabon da za ki yi min irin na abokai za ki riƙa min." Ramlat ta ce, "Kamar ya yabo irin na abokai? Ban gane ba." Ya ce, "Abokai mana, yanda nake a wajenki, nake burge ki da sauransu." Ramlat ta ce, "Ni ba ka burge ni ai." Ya ce, "Ƙarya kike, dole na burge ki. Dole na burge ki ke na ma ji, ko ba na burge ki to dole ki min kamar yadda na ce miki." Nan Ramlat ta shiga yi mai yabo da harshen Turanci. Dama saboda sun yi zaman Abuja da kuma yawace-yawacenta, Ramlat ta ƙware wajen Turanci sosai. Nan ta riƙa yi mashi kuma ya ji daɗi sosai yadda take mai kalaman soyayya. Kuma ga ta dama tana karanta novels na kalaman soyayya. Duk inda ta ga wani kalma ta masoya to sai ta riƙe ta. Saboda tana cewa za ta riƙa yi wa masoyinta idan sun haɗu ko mijinta. Ya ji daɗi sosai. Daga ƙarshe ya ce, "Ashe kin sani kike yin kamar wata bagidajiya." Ya ce, "Kin cinye raya, kin cinye yarinya. To yanzu dai idan mun je gida ba wani a matsayin matata za ki zo ba. A matsayin jakadiyata za ki zo. Ki min hira da kirari. Idan ina son hira ki yi min, shine aikin aurenki. Idan mun je gida komai nawa ke za ki na yi. Wanki guga ne kawai ba za ki yi min ba. Shi ma inner wears ɗina ke za ki wanke su. Ina fatan kin gane." Ta ce, "Yes, na gane." Ya ce, "Shi kenan. Ba zan iya driving ba zuwa Kedi ba yanzu. A Kano za mu kwana, kuma a ɗaki ɗaya zan kama tunda kuɗina duk sun ƙare a gidanku." Ramlat ta cuno baki, "Wa ya ce ka biya sadaki da yawa? Sai dai na ranta ma a sadakina." Sardauna ya ce, "Ai da na karɓi rance a cikin sadakinki, gara na kwana a titi. An ce miki talaka ne ni? Allah ya hore min, yanzu ma niyyar kama miki ɗaki ne ban yi ba. Saboda na kula da wankanki da tsaftarki, jikinki jinin ƙauyawa kawai." Ramlat ta yi shiru bata ce komai ba, a ranta tana ta auna masa tsinuwa. Sai da ya tsaya a Yahuza ya yi musu take away, ya ƙara shiga Jalsa ya yi musu wani take away ɗin na fried rice tare da salad. Sannan ya je ya kama musu ɗaki ɗaya tal. Kulle motarsa ya yi a gajiye ya karɓi key ɗin room ɗinsu ya tafi. Tana bin shi da 'yar jakarta a baya. Shi ma rataye yake da jakarsa ta 'yan gayu mai tsada da kyau. Sai ledojin take away ɗinsu. Duk wanda ya ga Sardauna da Ramlat ba zai taɓa zaton sun yi aure ba. Saboda gaba ɗayansu yara ne, ba su yi kama da masu aure ba. Musamman Sardauna, babu wanda zai ce yana da aure. Duk da tsayinsa, duk inda suka wuce mutane da alhazawa salati da salallami ake yi. Ana kai duniya ta lalace, ƙarshen duniya ya zo. Ka duba wannan yaron mai ƙonannen gashi, da gani ɗan gidan wani attajiri ne, sun gama watsewa tir. Ya ɗauko yarinya zai lalata ta, wayyo duniya. Wasu kuma jinjina kai kawai suke yi ana ta al'ajabin wannan abun. Su kansu masu hotel sai da suka tambaye shi, amma Sardauna ya dinga zazzaga musu masifa, sun kira shi da yaro za su raina mishi hankali. Da ƙyar suka ba shi haƙuri ya karɓi key ya wuce tare da fincikar hannun Ramlat. Suna shiga Ramlat fitsari ya kama ta, sai tsalle take tana matse cinya. "Mene?" Sardauna ya tambaye ta tare da buɗe ƙofar toilet zai shiga wanka. "Fitsari zan yi wallahi, don Allah ka tsaya na yi fitsarin na fito sai ka yi wanka." Tsaki ya zai Ramlat ya juyo ya ga tana ta matse-matsen ƙafafu. "Wallahi da gaske nake yi, zan yi a wando, please." Sardauna ya shige kafin ya rufe ƙofar ta faɗa ciki ita ma. "Please don Allah Sardauna." Ya ce, "Ba zan fa fita ba, sai dai ki yi a gabana, amma ba inda zan je." Haba ɗan Balaraban mami mai farar Haba ɗan Balaraban mami mai farar zuciya, mai tausayi da imani, ɗan kyakkyawan mami, farar fata, farar zuciya. Daɗin kirarin ya ji ya ce, "To zo ki yi, bari na fita. Kirari ya cece ki." Murmushi ta tare da kulle toilet ɗin ta yi fitsarinta. Ta waje ta ji muryar Sardauna ya ce, "Karɓi handbag ɗinki ki yi wankan gaba ɗaya, idan kin fito zan yi." Daɗi ta ji ta buɗe ƙofar tare da karɓa tana murmushi. Ta karɓa ta ce, "Na gode sosai ɗan baturen mami, saurayin namiji mai dogon zamani."
Ta kulle ƙofa ta ɗauki brush ɗinta ta fara yi, sannan ta ciro sauran sosonta da abubuwanta. Ta yi wankanta tsaf. Bayan ta yi wankan ne sai ta ɗauko hijab ɗinta ƙato ta zura zaninta ta sako shi. Ta sa hijab ɗinta ƙato ta ɗauro zaninta wanda ta sako shi a jaka. Fitowa ta yi da handbag ɗinta. Kallonta ya yi sama da ƙasa. Ta yi wani fresh. Ya ce, mene haka? Towel biyu fa na sa a kawo saboda ke. Za ki ɗaura zani ki fito kamar tsohuwa. Ba za a yi wannan ƙauyancin da ni ba. In dai kina so na zauna da ke na ci gaba da tallafa miki, sai kin zama 'yar gayu. Oya cire ki ɗaura towel, kar ki kuskura na ƙara ganin ki da hijab in dai ba sallah za ki yi ba. Toilet ya shige tare da ɗauko towel biyu, ƙarami da babba. Ya miƙa mata, ungo ki ɗaura wannan ki goge jikinki da wannan. Kina ɓata min lokaci. Kamar za ta yi kuka ta karɓa jiki na rawa. Yanzu ɗan wannan towel ɗin za ta ɗaura? Ya ce sai ki yi kuma. Suna ta tsaye shiru ta yi. Suna ta tsaye shiru ta ƙi yin motsi. Ya ce kina fa ɓata min lokaci. Wallahi zan zo in ɗaura miki da kaina. Da sauri ta ɗaura towel ɗin tare da zame zanin jikinta. Ya ce shanya shi a nan, ya nuna mata murfin sif. A nan ta shanya zanin, ya ce hijab ma sa shi a nan. Haka ta ƙara cire hijab ɗin, ƙwalla na zubo mata ta shanya. Tunda ta cire Sardauna yake ta shan kallo sura mai kyau da ya taɓa gani a duniya. Mamaki yake yi sosai yana ta kafe ta da mayin kallonsa. Cuno baki ta ce ka tafi wankanka mana. Murmushi ya saki mai ƙayatarwa cikin salon tsokana ya mata raɗa a kunne. Ya ce lalle ashe ke kyakkyawa ce, ashe kin girma haka? Kuka ta saki mai ƙarfi tare da cewa wallahi ni ba 'yar iska ba ce. Sardauna ya ce tab, ni kuwa ɗan iska ne tuntuni. Babu yanda za ki yi, dole na kawo miki tallafi cikin dare. Kuka ta fara saki, ni wallahi ba na so, ba zan kwana a nan ba. Wanka ya shige yana kashe mata ido ɗaya. Sai da ta yi kuka ta gaji sannan ta miƙe tare da ɗaukan body spray ɗin Sardauna kawai ta fesa a jikinta. Ta yi sauri ta mayar da doguwar rigarta ta ɗazu sannan ta fara sallah. Tana idarwa Sardauna ya fito da ɗan towel ɗinsa, ɗaya a hannu ɗaya ya ɗaura, ɗaya kuma yana goge jiki tare da cewa ke me yasa kika fesa min turare? Ta ce i kayan Alhaji ai na Hajiya ne. Good da kika faɗa da kanki. Tsorata ta yi ta ƙara tayar da sallar nafila. Ko kunya Sardauna babu ya gama shirinsa tare da sa wani ɗan guntun boxer ɗinsa sannan ya zura jallabiya. Shi ma sallar ya tayar yayin da mamaki ya kama Ramlat yanda ta ji ƙira'ar Sardauna mai matuƙar daɗi da ƙwarewa. Ya daɗe yana addu'o'i da al'azkar sannan ya gama ya miƙe tare da cire jallabiyar ya jefa saman sofa. Ƙarfin AC ya ƙara sannan ya zauna gefen gado ya jona system ɗinsa a caji da wayoyin shi guda biyu. Har yau Ramlat nafila take ta faman yi tare da satar kallon Sardauna mai matuƙar kyau da jan hankali. Fatar shi luwai-luwai ga ƙamshi. Gabanta ya ƙaraso tana yin sallah. Ya ɗauke ta cak ya ajiye ta akan sofa sannan ya linke sallayar ya mayar cikin jakarsa. Take away ya jawo ya ce ki cire wannan uwar rigar. Ki cire wannan uwar rigar taki ki sa mara nauyi ki zo. A hankali ta ce ni dai iya dogaye ne da ni kaɗai. Ya ce okay tare da miƙewa, ina da gajeru ai ni. T-shirt fara 'yar ƙarama ya ɗauko mata da wando tight rabin cinya kaɗan ya ce sa wannan ki cire wannan banzan rigar taki kya sha iska sosai. Ramlat ta ce ai haka ma ina shan iska ta ga AC. Sardauna ya furta ban son musu. Na san iska ba ta ratsa ki, kawai shegen musu ne. Ki karɓi ki sa wannan rigar wallahi ko in tafiya ta kedi wajen mami na barki a nan. Sauri ki yanda na ce, ba na son ƙazanta, ana maimaita kaya duk bayan dattin da suka yi. Da ƙyar ta karɓa tana ƙunƙuni ta shiga toilet ta yi yanda ya ce. Ta linke kayan da ta cire za ta mayar cikin jaka ɗinta. Ya ce ba fa na son ƙazanta. Za ki haɗa kaya masu datti wanda suke buƙatar wanki da masu tsafta? Ki ajiye a can gobe sai a gyara. Ajiyewa ta tana ta fushi. Sardauna fa ya ga yadda Ramlat ta yi kyau cikin t-shirt ɗinsa da kuma wandon, sai kallonta yake yi.
Kamar ba kallon ta yake ba ya ce, "Zauna ki ci abinci." Yana faɗa yana ta kallon yadda take takowa. Ramlat kanta na ƙasa ta zauna a gefen gadon. Ita ma kowanne leda uku nasa, ɗaya ruwa da lemo da yogurt, ɗaya naman Yahuza, ɗaya kuma abincin ne na Jalsa. Shi kuma ba yogurt sai fura lafiyayya domin yana son fura sosai. Ramlat ma tana mugun son fura. Tana ganin ta fara lasar baki a hankali ta ce, "Ni ma furarka zan sha, me zan yi da yogurt? Ni ba na son ta." Tana shagwaɓa ta jefar da robar yogurt ɗin. Ta ce, "Ni naka nake so." Wani burge shi Sardauna ya ji ta yi sosai, shagwaɓar ta yi mata kyau. Amma sai ya ce, To sai dai in kar ki sha, amma ba zan san miki wannan ba." Kukan da ba hawaye ta fara cike da shagwaɓa. Ta ce, "Ni dai sai dai ka cinye duka." Ta tura mishi ledar ta koma saman sofa ta yi kwanciyarta. Mutuwar zaune Sardauna ya tare da sakin baki yana kallon shagwaɓa. "Kar ki ci ɗin, cikinki ne ai yarinya," cewar Sardauna. Ramlat ta ce, "Da nawa ka girme ni? Abinda kwata-kwata a shekara ɗaya aka haife mu." Ta ce, "Abinda kwata-kwata ba da wani abun ka girme ni ba, na fa san komai." Sardauna dai bai ce komai ba, yana ta cin abincinsa. Ramlat na ta haɗiye yawu, an ga girki iya girki. Sai da ya gama cin komai ya zuba ledojin a dustbin sannan ya fara shan furarsa a hankali. Ramlat sai kallonsa take yi kamar za ta faɗa ciki. Gajiya ta ta taso har wajensa tare da miƙo spoon. Ta ce, "Don Allah ɗan san mun kaɗan, ka ji yaya Muhammad ɗin mami." Murmushi ya saki wanda ya sa Ramlat cewa. Da ƙyar ta saita kanta cikin shagwaɓa tare da cewa, "Please ya Sardaunan mami. Haba ɗan jikan mami na maminsa mai ɗaukan wanka. Ɗan san mun kaji, ɗan kyakkyawa da babu kamar sa." Ta ƙarasa tare da buɗe bakinta alamar ya zuba mata. Sai kuwa gashi ya ce, "To gyara." Durƙusawa ta a gabansa tare da ɗora hannayenta saman cinyoyinsa. Bakinta a buɗe ya zuba mata spoon ɗaya. Ta shanye tana lashe baki, ya ƙara mata ta shanye. Ya ci gaba da bata tana ta faman shanyewa. Sai da ta shanye tas sannan ta ɗago tana kallonsa. Tana murmushi tare da cewa, "Wallahi daɗin bala'i baka ji ba. Kamar kar ta ƙare. Ban taɓa shan fura irin ta ba." Sardauna ya ce, "Da gaske kike? Duk yawon da Umma ta ce kina yi a garin Kano, Katsina da sauransu." Kalar tausayi ta tare da langaɓe kai. Ta ce, "To wa zai siya min? In dai ba karuwa zan zama ba. To a ƙauye ma ga fura nan ko'ina a garinku." Ramlat ta ce, "Ai wannan ba ta kai daɗin wannan ba. Irin wannan nake nufi." "Ok dai kawai kwaɗayi, amma irin ta ƙauyen ta fi daɗi da komai. Ɗaga min jiki, hannayenki nauyi wallahi." Sai lokacin ta tuna ashe hannayenta har yanzu yana saman cinyar Sardauna. Da sauri cike da kunya ta janye hannayenta tare da miƙewa tana hamma. Ta faɗa saman sofa ta ce, "Good night." Ya ce, "Wa zai ci miki wannan abincin? Dawo ki ci, kuma ki yi brush sai ki kwanta." Kwanciya ya saman bed tare da rufe kansa da bargo. Bayan ta gama cinye abincinta da naman, brush ta ƙara yi sosai sannan ta kwanta saman sofa. Bacci ya gagare ta, ga uban sanyi. Ga uban sanyin ruwan sama da ake tsulawa, ga Muhammad ya ware AC abinsa, ita kuma babu bargo a wajenta. Tashinsa ta yi, "Ya Sardaunan mami, please bargo za ka bani, sanyi nake ji." "Ka cire bedsheet ɗin sai ya zama bargo ka lulluɓa da shi." "Wannan bedsheet ɗin ne zai kare min sanyi? Ki ɗauki wancan zanin naki da hijab ɗin ki lulluɓa da su mana." Ta ce, "Sun fa jiƙe sosai da ruwan sanyi, jikinsu da lema. Sallar isha'i ma da ƙyar na yi da shi." "Ok, to ya zan miki? Ki hau bed ɗin kawai ki shigo blanket ɗin sai ki sa kanki wajen ƙafafuwana. Kwanciyar kai da ƙafa. Ai ni mijinki ne kuma ɗan uwanki ne. Na ga kina wani kallo na za ki fara hawaye. Tafi ki kwanta haka a saman kujerar." Komawa ta yi ta kwanta saman kujerar tare da dunƙulewa, amma ta kasa bacci sai rawar sanyi take yi sosai. Shi kan baccinsa yake yi cikin jin daɗi. Miƙewa ta yi saɗaf-saɗaf ta leƙa fuskarsa. Ta ga tabbas bacci yake yi. A hankali ta zaga ta ɗaya ɓangaren ta hau saman gadon. A hankali tare da shigewa cikin bargon. Sosai ta samu ita ma ta lulluɓa sai bacci. Kiran sallar asuba ne ya tashi Muhammad, ai kuwa ya hango Ramlat kwance tana bacci cikin bargo can ƙarshen gado. Toilet ya shiga, brush ya fara yi sannan ya yi wanka da soso da sabulu. Ka ji 'yan gayu. Alwala ya ɗaura a ƙarshe ya fito sannan ya tashi Ramlat.
Ita ma ta shiga toilet, shi kuma ya fara raka'atanil fijir. Sannan ya yi sallah, sai azkar da karatun Ƙur'ani. Ramlat ma brush ta fara yi, sannan ta yi alwala ta fito. Ita ma tare da shimfiɗa ɗankwalinta ta yi sallah, ta zauna tana al'azkar ɗinta. Sai da gari ya ɗauko haske amma rana bata fito ba, Sardauna ya koma saman gadon tare da shigewa bargo ya ci gaba da baccinsa. Ramlat kuwa sai da ta jira rana sannan ta koma ita ma gadon. Suka kwanta irin jiya sai bacci. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.